Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa da ku a wannan tashar tamu ta Gaskiya 24 TV. A yau mun kawo muku jerin gidaje mafiya kyawu da tsada a ƙasar Najeriya. Amma kafin nan, ku danna mana subscribe da kuma alamar karrawa, sannan ku danna mana like. Mun gode.
Gaskiya 24 TV.
Najeriya ta kasance gidan wasu mashahurin manyan masu kuɗi a Afirka. Daga cikin mashahurin masu kuɗi sun haɗa da 'yan kasuwa da masu nishaɗantarwa. Saboda yanayin da ƙasar ke ciki, ba kasafai ake ganin gine-gine na alfarma ba. A wannan bidiyon mun kawo muku jerin gidaje mafiya tsada da kyawu a ƙasar Najeriya da kuma darajar da kowanne gida ke da shi. Na ɗaya, gidan Folorunsho Alakija. Wannan gidan ta Alakija darajar ta ya kai dalar Amurka miliyan 700. Ba wai a Najeriya ya fi kowanne gida tsada ba, shine gida mafi tsada da mace ta mallaka a duniya, kuma na huɗu mafi tsada a faɗin duniya. Na biyu, gidan Mike Adenuga. Wannan gidan na nan a Banana Island da ke Lagos. Yana da darajar Naira biliyan 8. Arzikin Mike Adenuga ya dogara ne da man fetur, iskan gas da kasuwanci a fannin sadarwa. Na uku, gidan Aliko Dangote. Wannan shine gidan Aliko Dangote. Mashahurin ɗan kasuwar ya yi shekaru 5 kenan da gina wannan gidan da ke Abuja. Gidan ya kai darajar Naira biliyan 5. Na huɗu, gidan P Square. Wannan shine gidan Peter da Paul. Peter da Paul dai sanannun mawaka ne masu matuƙar nishaɗantarwa a Najeriya. Sun gina katafaren gidan ne a Banana Island da ke Lagos. Darajar gidan ya kai Naira biliyan 1.5. Na biyar, gidan Sanata Dino Melaye. Wannan shine gidan Sanata Dino Melaye. Sanata ya yi suna a Najeriya ne ta kasaitattun motocin alfarma da ya mallaka. Son hutawarsa bai saya a nan ba, ya gina gida na kimanin Naira biliyan 1.5. Na shida, gidan Bola Tinubu. Bola Tinubu tsohon gwamnan jihar Lagos ne kuma jigo a jam'iyyar APC. Ya fi kowane ɗan siyasa arziki a Najeriya. Katafaren gidan shi da ke titin Bourdillon da ke Ikoyi ya kai darajar Naira biliyan 1. Na bakwai, gidan Linda Ikeji. Wannan gidan ta marubuciya Linda Ikeji na nan a Banana Island a Lagos, kuma ya kai darajar Naira miliyan 600. Na takwas, katafaren gidan E-Money. Emeka Okonkwo babban ɗan kasuwa ne, ya mallaki gida mai darajar Naira miliyan 250 a tsibirin Lagos.
Na tara, Sansanin Neya. Sansanin Neya mallakin tsohon gwamnan jihar Abia ne, Orji Uzor Kalu. Duk da ba a san darajar wannan gida ba, amma ana hasashen ya kai biliyoyin nairori. Mun gode da kallon wannan bidiyon da kuka yi, ku danna mana subscribe da kuma alamar karra. Mun gode.